Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani. Kashi na 41. Shikenan yayi, sai na zo. Idan na koma gida yau, jibi ina hanya insha Allahu. To, muna jiran ka. Da haka suka yi sallama. Sosai ya ji zafin da yake ji ya ragu. Ko da ya isa gida, kai tsaye ɗakinsa ya nufa. Bayan ya gama duk aikace-aikacen da zai yi, ya nufi ɗakin Asma'u cikin shirin kwanciya. Bacci ya same ta tana yi, don haka ya kwanta, sannan ya ɗago ta ya kwantar da ita a kan ƙirjinsa. Nan da nan bacci ya ɗauke shi. Misalin ƙarfe 2 ya ji wayarsa na ƙara, ɗaukowa ya yi tare da kallon wayar. Sunan Alhaji Babba da ya gani ɓaro-ɓaro ya tabbatar masa da babu lafiya a daidai wannan lokacin. "Hello Baba." Jim ya yi alamar yana sauraron sa, sannan ya ce, "Me? Baba, me kace? Menene? Menene kake cewa ba baba?" A matuƙar firgice ya tashi zaune yana faɗin, "Baba, me kace?" Jim yayi, sannan ya jifa da wayar tare da miƙewa tsaye yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A matuƙar firgice Asma'u ta miƙe zaune cikin yanayin na mai bacci ta ce, "Menene yaya? Lafiya? Me ya faru?" Yana daga tsaye ya riƙe kwankwasonsa, ya yi saurin ɗago hannunsa duk biyun ya yi mata alamar dakata, kwanta ki bacci. Wani irin kallo ta masa yayin da ya yi saurin juyawa zuwa falon. Cikin tsananin firgici ta biyo bayan shi. Zama ta ga yayi yana share zufa tare da waige-waige. A hankali ta je gabansa, "Yaya, menene?" "Ba komai Asma'u, gida zani yanzun nan, idan za ki ki zo mu je." "Menene ya faru?" "Babu komai, baba ya kira ni." Shikenan tunda ba za ka gaya min ba. Jiki je ki shirya, ta ji ya faɗa tare da ɗaukan waya yana faɗin, "A fito da mota za shi gida." Ita ko Asma'u tabbas ta san wani abu ne ya faru, duk yadda aka yi wani ne ya mutu cikin iyayensu, ko nata ko nashi. Haka suka kamo hanya dukkansu a baya, tana jin yadda yake yawan amsa kiran da ake masa a waya, sannan gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Da sanyin safiya suka isa cikin unguwar. Mutanen Asma'u ta hanga maza kamar za su fasa layin, kowa cikin jimami. Hawaye ne suka fara zubo mata. Kallonsa ta yi, ta ga shi ma hawayen ne ke tsiyayo masa. Suna isa dattijo ya riƙe hannun Asma'u yana matsa a hankali yake faɗin, "Idan kin shiga ciki kar ki kuka, kin ji?" Kai tsaye ta ce, "Sai na yi, ba ka ki gaya min ba komai ba, sannan kana kuka ka ce ni kar na yi." Bincike hannunta ta yi tare da buɗe motar da sauri, cikin gudu-gudu take ratsa mazan har ta isa ga zauren. Tuni dattijo ya fito don ya so ya tare Asma'u, amma ta mai nisa. "Da gaske ne kenan?" ya faɗa tare da ƙurawa mutanen ido. "Da gaske kenan, da gaske kenan," ya sake faɗa a lokacin da ya doshi gidan nasu yana cewa, "Yau babu wadda zai tarye ni." Tafiya yake bai jin komai, bai ganin gabansa. Yana shiga cikin gidan ya tarar da mai aukuwa ta auku, domin ganin makara da ya yi jingine. Alhaji Babba ne ya biyo bayan shi tare da riƙe masa hannu suka nufi ɗakinsa. Gawar Abdullahi ce lulluɓe da zanin, ga su Umma ga su Mama zagaye da gurin cikin sanda. Dattijo ya shigo ya tsugunna tare da yaye zanin. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya sake maimaitawa tare da cewa, "Haka zaka min Abdullahi? Jiya fa ka ce min zaka zo gurina. Dama zuwan kenan." Kuka ne ya ci ƙarfinsa har ma ya kasa magana tare da kwanciya kan gawar Abdullahi. Alhaji Babba ne da baban Asma'u suke riƙe dattijo, amma sai fuskewa yana kurma ihu da ya ja hankalin duk matan da ke gidan har da wasu daga cikin maza da ke kusa. Cikin faɗa Alhaji Babba ya ce, "Me haka ne dattijo ke yi? Baka da hankali ko? Sai ka ce ba musulmi ba." "Baba, jiya da yamma na yi waya da shi fa, ya ce yana son za mu yi magana, akwai abin da zai gaya min. Gashi ya mutu bai gaya min ba. Shikenan ɗan uwana abokina ya tafi kenan." Duk su Umma miƙewa suka yi suka bar ɗakin ganin inda ya haukace. Alhaji Babba ma fita yana share hawaye yayin da baba ya riƙe dattijo yana faɗin, "Kai, ya isa haka, kwata-kwata ba mu tsammaci haka daga gare ka ba, sai ka ce ba namiji ba. Mun tsaya jiran ka ne don ka zo ka gan shi, ku yi sallama, sannan ka yi masa addu'a. Abdullahi ya yi mutuwa mai kyau ta hanyar hatsarin mota, kuma har muka je asibiti da ransa, ya nemi da mu nemar masa mai kyau yafiyarka." Cikin sauri dattijo ya shafa fuskan Abdullahi tare da cewa, "Baka mun komai ba ɗan uwana, na so a ce na ganka ni ma na faɗa maka na yafe maka duk abin da ka yi min.
Wadda na sani da wanda ban sani ba, duniya da lahira, sannan ni ma in nemi naka yafiyar. Baba ne ya ce, "Ai ko yanzu yana jin ka, ka faɗa masa duk abin da kake so, amma ban da kuka." Ƙara matsawa ya dab da shi yana magana ƙasa-ƙasa, zuwa can ya sumbace sa. Alhaji Babba ne ya dawo yana faɗin, "Ku daina biyo wa dattijo, ayi abin da ya kamata kawai." A daidai wannan lokacin ne Umma ta roƙo Asma'u, ita ma gaban gawan Abdullahi ta zube tana rusa kuka. Ita ma faɗan aka yi ta mata akan cewa yanzu addu'a ya fi buƙata ba kuka ba. Ganin tana shirin shiɗewa, Umma ta yi waje da ita. ‘Yan uwa ne na jini suka yi ta shigowa suna yin sallamar bankwana. Inda a ƙarshe aka fita da gawan Abdullahi aka sallace ta, sannan aka tafi raka shi makwancinsa na gaskiya. Gidan yayi tsit, Umma da ke zaune tsakiyar mutane tana share hawaye yayin da innar Asma'u ke fifita mama bayan ta farfado daga suman da ta yi a lokacin da ta ga za a ɗaga gawar Abdullahi. Lokacin da mazan suka dawo, shigowa aka yi da dattijo a rirriƙe yana dafa da kansa. "Yaya ne, yaya ne?" Matan tsakar gidan suka tambaya yayin da aka ba su amsa faɗuwa yayi. Ɗakinsa aka buɗe aka saka shi ciki. Mansur zaune a gefensa yana riƙe da hannunsa tare da faɗin, "Sai haƙuri Umar, ka yi haƙuri, shi kuma Allah ya ji ƙanshi." Mansur shi kenan ba zan ƙara jin sautin muryarsa ba. Wadda na ji jiya shi ne na ƙarshe, ce mun fa yana son magana da ni, kuma da alama damuwa ce yake da ita. Na daɗe da fahimtar yana cikin damuwa. Iya tunanina bai taɓa ɓoye min komai ba sai wannan karan. Na so ƙwarai na ji abin da zai gaya min. Fashewa ya da kuka yayin da Mansur ya ce, "Haba Umar, me haka ne kake yi kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan yi a duniyar to? Ni bayan Baba Abdullahi, kash Umar, kar fa ka fita daga musulunci, kai haƙuri ka daure ka cinye wannan jarabawar." Baba ne ya shigo a daidai wannan lokacin, ido ya zuba da dattijo tare da faɗin, "Kai ashe baka da hankali, a makabarta ka saka mana ihu, kai ka ce mace." Kan dattijo a ƙasa yana Kan dattijo a ƙasa yana share hawaye, baba ya ci gaba da cewa, "To yanzu me kake a nan ɗin? Ba za ka fito ba ne? Gashi abokanka na ta zuwa maka gaisuwa baka wajen." "Ni baba su tafi kawai, na gode." Kallo baba ya ƙare wa dattijo, sai faman share hawaye yake, idan nan yayi jawur. Girgiza kai baba ya fice. Mansur ne ya ci gaba da tausan dattijo, amma hawaye sun kasa daina zubo masa. Har yamma suna zaune a ɗakin, sai dai su je masallaci su dawo ɗakin. Ganin ya ƙi fitowa, baba ya fara turo masa abokansa da ke zuwa masa gaisuwa. Da zaran an ce masa ya haƙuri, kukansa ke ƙaruwa. Kowa ya ga inda dattijo yake kuka sai ya masa nasiha. Har washe gari bai bar kuka ba, tun Mansur na lallashinsa har ya gaji ya bari kawai, sai dai ya kalle sa. Har ta kai dattijo kwance kawai yake a cikin ɗakin, yayin da Mansur ɗin ke karɓan gaisuwa, domin dattijo kai kawai yake ɗagawa baya iya magana. Ranar da aka yi kwana 3 ne kawai dattijo ya zauna ƙofar gidan, amma duk da haka fakar idon mutane yake yana share hawaye. Duk ga mutane nan birjik marasa lafiya jingim, amma aka tsame Abdullahi da ƙuruciyarsa. Misalin ƙarfe 3 na rana Mansur ya wuce, da ƙyar dattijo ya iya ce masa, "Na gode sosai, sai na zo." Tun ranar da suka zo bai kuma ganin Asma'u ba, duk da yana son ganin ta ɗin, amma shi bai son ta gan shi a haka. Haka ma su Umma bai gansu ba sam, don haka bayan wucewar Mansur ɗin ya nufi cikin gidan. Kallonsa aka yi ta yi domin duk suna da labarin kuka da ya yi ta yi babu dare babu rana. Ɗakin mama ya fara shiga ya tsugunna, sai dai ya kasa furta komai sai hawaye. Cikin sauri ya miƙe ya fice, ita ma mama ganinsa ya sa ta shiga sabon kuka. Ko da ya shiga ɗakin Umma, hankalinsa ƙara tashi ya ganin matar Abdullahi da jaririn da bai koyi kwana 40 ba. Tsintan kansa ya yi da fashewa da kuka, wadda ya sa mutanen da ke ɗakin saka sabon kuka, cikin har da Umma wadda ta san daman dole dattijo ya yi kuka. Nan ɗin ma miƙewa ya wuce, ya yi wuce ɗakinsa. Sosai Umma ta tausaya masa a irin wannan yanayin da yake ciki. Abdullahi ne ke rarrashinsa. Hawaye ta share, sannan ta juya ta kalli Asma'u ta ce, "Asma'u, ya jikin?" Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Ya min sauƙi Umma." "To sauko ki je ki ɗauki abinci ki kai ma dattijo. Abokin nasa ya wuce, sai shi ɗaya yanzu." Saukowa ta yi da ƙyar ta nufi ɗakin. Can kan gado ta gansa ya yi rubda ciki. A hankali ta ƙarasa gabansa. Ta ce, "Yaya Umar?"
Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Ka tashi ga abincinka," ta faɗa tare da ajiyewa ta ƙarasa ta zauna. "Ban ci, Asma'u, ban jin yunwa." Tashi yayi zaune, sauke idonsa a kanta. "Kin ga Abdullahi ya wuce ya bar mu ko?" Jimtai cikin sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri mana to haka." "Dole in yi, Asma'u, dole zan yi. Abdullahi ya mutu da damuwa, ni ma da shi zan mutu." Cikin sauri Asma'u ta kalle sa ta ce, "Me yasa kake cewa haka? To ni kuma fa?" "Ina son in rayu da ke, amma akwai ciwo a zuciyata na baƙin cikin akwai magana bakin Abdullahi bai samu ya amayar min ba. Allah ya karɓe shi. Ina matuƙar son na san mene wannan abin da Abdullahi yake son gaya min." Faɗuwar gaba ne ya same ta lokaci guda. Hawaye ne ke gangarowa idon Asma'u. Ga dukkan alama Abdullahi so yayi ya tona wa kansa asiri gurin dattijo. Ko tantama babu, ya so ne ya faɗa masa. Idan dattijo ya san wannan shirin, wani hali zai shiga? Anya kuwa zai yafe mana? Fallasa mu zai yi sai kowa ya ji. Rungume ta sosai, rungume ta saji ya yi tare da faɗin, "Tashi ki tafi gurin Umma, zaman mu a nan mu biyu ba zai yiwu ba domin babu mai lallashin wani. Tashi maza." Noƙe kafaɗa ta yi yayin da dattijo ya ƙara dagewa har sai da ta fice. Har aka yi kwana 7 dattijo bai bar kuka ba. Ranar da Abdullahi ya cika kwana 10, Baba ya kira dattijo. Zaune yake a ɗakin Umma gaban Alhaji Babba. Asma'u na zaune tana cin abinci. Baba ya ce, "Yaushe za ka koma bakin aikinka?" "Ba yanzu ba Baba, sai na ji daɗin jikina." "Yanzu baka da lafiya ne?" "Eh, ban jin daɗi gaba ɗaya, komai baya min daɗi." "A'a, komai bai maka daɗi ko baka da lafiya ne?" Wani irin kallo Baba ya yi masa sannan ya ce, "Kana fishi da yin Allah ko? Ko ka fi mu san Abdullahi ne? Kar ka ce min kai baka san kaddara ba. Akwai wanda ya isa ya ja da yin Allah? Dattijo, me yasa kake yin abu kamar ba musulmi ba?" Ajiyan zuciya dattijo yayi sannan ya cire hawayen gefen idon shi ya ce, "Ba haka ba ne Baba, wani abu ne yake min ciwo a zuciyata wadda bana tunanin zai warke har sai na mutu da shi kamar yadda Abdullahi ya mutu da damuwa. Na kasa yi masa maganinsa." Cikin tsawa Baba ya ce, "Ashe baka da hankali dattijo? Wadda ya mutu ya riga ya mutu, addu'a Abdullahi ya fi buƙata a yanzu. Ya yi mutuwarsa mai kyau, insha Allahu bai tafi da wata damuwa ba, da izinin Allah duk wani rikicin duniya ya bar ta a nan. Ina masa kyakkyawan zato domin Abdullahi mutumin kirki ne, akwai son zumunci, ga wasa da dariya." Baba, ku ba za ku gane ba wallahi, tunda Abdullahi ya yi aure ba shi da wani walwala. Daga lokacin ya canza gaba ɗaya, kuma ni fa ina tunanin matarsa ta ƙuntata masa. Kul, kar ka ƙara haddasa gaba. Ba na so dattijo, lafiya lau suke zaune da matarsa, babu kyau zato fa. Umma ce ta ce, "Kai dai dattijo baka canza halinka, yanzu baka bar mu mun huta ba, ka ɗauki matarka ku tafi, kowa aikinsa, kowa aikinsa, kai ka zauna a nan, ina neman jajibo wata sabuwar magana." Da ƙyar ya yadda jibi zai tafi. Asma'u satan kallon dattijo take, a ranta take cewa ni kuma na bari ni zai ta sauke wa mitar tashi. Ana gobe za su tafi da sassafe, zaune ita da Umma da Mama suna karyawa a tsakar gida, ta fara hawaye sakamakon tuna Abdullahi da ta yi. Irin yadda suka yi rayuwa cikin nishaɗi take tunawa. Duk sanda za ta tuna fuskan Abdullahi, tunasa take cikin murmushi ko kuma yana ƙyalƙyata dariya. Haka fuskansa take koyaushe, mai wasa da dariya ne ba irin dattijo ba. Addu'a ta yi a zuciyarta, Allah ya ji kansa ya kuma yafe masa kurakuransa. Wani irin ƙara suka ji daga ɗakin dattijo. A zabura Umma da Mama suka miƙe yayin da Asma'u ta kasa miƙewa tana kallon Alhaji Babba ya shiga ɗakin dattijo. Da ƙyar ta iya miƙewa tana dafa da isa ƙofar ta ga Alhaji Babba ya riƙo dattijo, bakinsa da hancinsa suna fitar da jini. Kuka ta fara tare da faɗin, "Na shiga uku." Durƙushewa ta yi a gurin tana faɗin, "Ya dattijo, kar ka mutu ka bar ni kai ma." Fita aka yi da dattijo, tana kallon yadda suka sa shi a motar suka wuce har da Mama, yayin da Umma ta dawo ta kama Asma'u. Cikin ranta take faɗin, "Na gaji, duk ni ce silar wannan masifar, na gaji. Dole zan fito in gaya wa Yaya Umar abin da na yi ta lulluɓewa, ko da kuwa wani irin mataki zai ɗauka a kaina."
Daga ita har Umma tagumi suka saka. Bayan sun koma ɗaki, Asma'u kuka, Umma ko share hawaye take. A hankali zuwa can ya miƙe tare da cewa, "Asma'u, kar ki sa damuwa a zuciyarki da yawa. Kin ga dai abin da damuwa ya haifar wa dattijo, tashin hankalin da ya shiga. Ko tantama banai shine ya jefa shi cikin wannan matsalar. Kin ga zai kashe kanshi." Hawaye Asma'u ta share tare da faɗin, "Umma, mu bi su." "A'a, mu jira dai mu ji tukunna. In ma mun je ɗin, me za mu yi? Bari dai mu ji yadda abin zai kasance." Shiru Asma'u ta yi tana nazarin, a cikin zuciyarta take cewa, "Na gaji da ɓoye wannan maganar, ina shan wahala ni kaina. Idan na faɗa sai na fi samun sukunin zuciyata, ko da kuwa dattijo saki na zai yi." Haka suka yi ta zaman jiran tsammani wadda ba shi da daɗi sam, akwai fargaba sosai, duk da cewa Umma na ta waya da su, sai dai batawa Asma'u cikakken bayani. Lokacin Umma ta fita zuwa kicin ne Asma'u ta yi saurin kiran Baba. Cikin fara'a ya ɗauka, bayan amsa sallamar ta ce, "Kina neman mijinki ko? Kina da gaskiya, jira, jira babu daɗi, amma ga mu nan akan hanya, saura kaɗan mu iso." "Allah ya kawo ku lafiya, Baba," ta faɗa tare da kashe wayar. Kuma dai koma dai menene, ta san abin da sauƙi tunda ta ji muryan Baba a natse. Ajiyan zuciya ta yi ta saukewa tare da sauraron yadda abin da ke cikinta yake motsi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.